Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu dandalinmu na matan aure, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, muna ƙoƙari kuma muna kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun sake zo muku da wata tsaraba, ko in ce tsarabobi guda uku wanda muka kawo muku domin inganta wannan tafiyar tamu mai albarka tare da nishaɗantar da 'yan uwa da aminan arziki wanda suke cikin wannan gurfin mai albarka, domin su samu abubuwan da za su je su yi amfani da su domin samun biyan buƙata. Insha Allah yau kuma gashi mun kawo muku wa'yansu abubuwa, ko in ce wa'yansu resituka wanda suke bi iznillahi ta'ala inda ka rigai, ko in ce in kika rigai kika jarraba su, da yarda Allah da ikon shi zaki ga tabbat tabbat haka nan ne biskan abin da za mu gaya muku insha Allah. Idan aka ce haɗi mujarrabu, to haɗi ne wanda kankat cikin yardar Ubangiji dukkan abin da aka ce maka mujarrabu ne, to haka za ka same shi. Daga cikin waɗannan haɗi guda uku da muka kawo muku, wannan haɗi mujarrabu ne, daga mutum ka aiki da su insha Allah za ka samu biyan buƙata a cikin waɗannan itatuwan, kuma cikin waɗannan haɗin da za mu ba ku fa'idodinsu a yanzu. Insha Allah kamar yadda kuke ganin su, haɗi na farko ga yana wanda muka rubuta ma tsaf. Wannan haɗi special muka yi shi saboda group kin dandalinmu na matan aure kamar yadda kuke ganin shi. Wannan haɗi ya ƙumshi itatuwa guda huɗu ne. Da haka cikin wannan itatuwa guda huɗu za mu muku bayanin sunannakinsu, sannan za mu gaya muku fa'idodin da suke tattare cikin wannan haɗin mai albarka. Itaciya ta farko wadda kuke gani ga ta nan kama yadda kuke ganin ta, bari a yi muku zane a kanta saboda ku tabbatar wace itaciya ce, ga ta nan. Haka wannan itaciyar mai albarka ana kiranta da tsaf. Da haka shi yasa muka sa titirkin wannan haɗin muka sa mishi sunan tsaf. Menene tsaf? A wani yare akan kira shi da hatsin kurciya, a wani yare kuma akan kira shi da kwalwai haini da sauran yarurruka. Da haka abin da yake da tasiri, abin da ya yi ma'ana shine ki yi ƙoƙari, ko in ce ka yi ƙoƙari ka tabbatar, ko in ce ki tabbatar ki san wannan shine itaciyar tsaf kamar yadda kike ganin ta. Insha Allah idan muka ƙare wannan bidiyon za mu sake turo muku asalin fotunan ta yadda take ɗaya bayan ɗaya domin ku fahimce ta kuma ku gane ta. Wannan ita ce itaciyar tsaf. Sannan ice na biyu wanda za mu je a kan shi, yadda za mu muku maki a kan shi domin ku gane shi, shine wannan. Da haka wannan itaciya ana kiranta da kongariya. Kongariya kamar yadda kuke ganinta. Itaciya ta uku ita ce ba ɓoyayya ba kuma sananna a idanun mutane gabaki ɗaya, ko in ce mata gabaki ɗaya sun san wannan itaciyar mai albarka, ita ce ganyen idon zakara kamar yadda kuke ganin shi. Mun samu itaciya guda uku kenan. Itaciya ta huɗu, ko in ce 'ya'yan itace na huɗu, shine wannan gujiyar mata kamar yadda kuke ganinta. Da haka wannan itatuwa su muke buƙata cikin wannan haɗin namu mai albarka domin a yi amfani da su a haɗa wannan haɗin mai suna tsaf. Ba tare da ɓata lokaci ba, wadda duk ta samu wannan itatuwa guda huɗu ta yi ƙoƙari ta daka su, ta yi su gari. Idan ta yi su gari mai kyau, ta riƙa ɗiban su tana saka cikin madara, ta sha da safe, ta sha da maraice. To bi iznillahi ta'ala za ta samu abubuwa guda uku dangance da wannan haɗin mai albarka. Abu na farko wanda mace za ta samu shine za ta samu kuzari tattare da ita, sannan za ta samu nishaɗantarwa tsakaninta da mai gidanta. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine za ta samu matsi matsi natural. Abu na uku kuma shine za ta samu ɗanɗano ɗanɗano tattare da mijinta. Don haka waɗannan abubuwan guda uku, duk mata da ta jarraba wannan haɗin, gobe ko in ce sati mai zuwa, bi iznillahi ta'ala za ta kawo mana taimakon akan cewa tabbas abin da muka faɗi cikin wannan haɗin mai albarka ta same su kankat kuma haka nan ne. Da haka ina mai shawartar ku, duk wanda take da dama ta Yi ƙoƙari ta je ta nemi wannan itatuwan mai albarka ta yi wannan haɗin da su, insha Allah za ta samu biyan buƙata da nishaɗantarwa tattare da ita akan wannan haɗin mai albarka. Da haka sai mu je haɗinmu na gaba. Haɗinmu na gaba shine wannan, kamar yadda kuke ganin su. Wannan itatuwa guda biyu ne ga su nan, wanda kwanan baya mun kawo muku fa'idodi da abubuwan da wannan itaciyar mai albarka take gata nan. Wannan itace ana kiranta da dawon hajiya, ko a ce ɗan dawon hajiya. A gaskiya sunan ɗan dawon hajiya suna ne wanda aka samu wannan itaciyar mai albarka. Da haka yana da wani sirri a cikin shi wanda ya kamata a ce sai ka yi da gaske kafin ki san wacce ce itaciyar ko kuma wanne ne sunanta. Da haka zaki, alaikum assalam, da haka zaki yi ƙoƙari ki nemi wannan itaciyar mai albarka, ana kiranta da dawon hajiya. Zaki iya samun ta yan paper 2 wurin masu sai da magungunan gargajiya. Sannan kuma wannan itaciya zaki iya ga kamar an nannaɗe ta haka, kake tunanin cewa ko me ake cewa, ko ke tunanin cewa jema ce wadda ake kira gwangwani. A'a, wannan itaciyar da zaki same ta ki ɗiba ta ki saka ta a bakin ki ki ji, ba ta da ɗaci, ba ta da bauri, sannan ba ta da wani ƙamshin da zaki iya cewa a wannan itaciya tana da wani iska da za ka iya tabbatar da cewa ta yi kama da gwangoli ko kuma gwangoli ce. Ba ita ba ce, don kaka je wurin sai ko ki je wurin sai a cuce ki a baki wani itaciyar da ba ita ba. Haka wannan itaciyar da a taƙaice za ki iya samun ta wurin masu sai da itatuwan gargajiya, duk inda kika je ki tambaya da ɗan dawon hajiya ana iya baki ita insha Allah. Sannan ice na biyu shine wannan, kamar yadda kuke ganin shi. Shi ma dai ba ɓoye yake gare ku ba. Ganyen idon zakara ne kamar yadda muka yi muku bayani a kan shi. Sannan wannan itatuwan idan kika same su hajiya, ki haɗa su wuri ɗaya, ki daka su, ki yi su garinki mai kyau. Idan kika yi su gari mai kyau, da ikon Allah ki riƙa tsakura su kaɗan ki saka a zuma, a zuma ki sha. Duk maraice na Allah idan kika daka su ki tsakura su kaɗan ake shan shi, saboda itaciyar tana da ƙarfi na musamman ga duk wata mata da ta yi amfani da ita za ta gane cewa ta yi katari da reset mai matuƙar ƙarfi kuma mai inganci wanda zai taimaka miki sosai wurin nishaɗantar da mai gidanki, wurin inganta zamantakewarki tsakaninki da mai gidanki. Hajiya, ina mai tabbatar miki duk iyayen da kike ganin hantara ko irin rashin zaman fahimtar juna tsakaninki da mai gidanki, ko kuma babu kwanciyar hankali, ko kuma ya kasance waɗansu abubuwa ne domin kasawarki ko kuma rashin nishaɗantar da mai gida da kike so yake kawo miki waɗansu al'amura, to insha Allah ki haɗe ko kuma ki ƙoƙari ki haɗa wannan haɗin mai suna Hajiya Babba. Da haka wannan Hajiya Babba ce. Da mun kawo muku Hajiya Babba na tsugunni, amma wannan haɗin shi ma na musamman ne wanda zai amsa sunan shi akan suna Hajiya Babba. Ta haka ki jarraba. Idan kika jarraba, ke da kanki ce za ki zo da suna ko kuma da kuzari wurin neman wannan itatuwa guda biyu a kuɗinki ƙalilan za ki neme su. Itatuwa biyu ne ba tare da ke sha wahala ba. Iyaka ki daka su ki ɗan garinki, ko da cikon marhin sabarab ne kika samu batta ƙarama ya ishe ki. Wannan haɗin ki jarraba shi ki gani, yana da matuƙar matuƙar tasiri a tsakankanin mace da mijinta. Da haka mu je haɗi na gaba. Kada ku manta kuma na ce muku mujarrabu ne da izinin Allah, duk abin da kuka ji muka gaya muku cikin wannan haɗi tabbas haka nan ne. Saboda an jarraba kuma an ga tabbat yana biyan wannan bukatun, saboda shi muka kawo muku. Ba mu taɓa kawo muku wani haɗi wanda ba haka nan ba a cikin wannan tashar mai albarka, ko in ce a cikin wannan group mai albarka, kuma ba za mu taɓa kawo muku shi da zai zo a jarraba shi a gaba haka nan ba ne. Muna godiya da bibiyar da kuke muna, kuma sannan muna yabawa da irin fahimta da kuma irin jin daɗin da kuke yi a cikin rayuwarku ta zamantakewar aure. Mu ji haɗinmu na gaba. Aka ce kada a yi tuya a manta da albasa. Da Na san za ku yi mamaki me nake nufi kada a yi tuya a manta da albasa. To wannan haɗin shi ne ba tare da kin sha wahala ba, ba tare da kin yi duk wani abin da za ki sha wahala ba. Wannan abubuwan ina ga za a same su ko'ina a cikin gidajenku. Wannan na farko dai shine hancin kaɗe wanda ake kira karonfali, wanda ake kira kuldin girofle, gashi nan dai ko'ina za ki iya samun shi. Wannan na farko. Wannan na biyu kuma shine sukar nabat. Sukar nabat shine wannan, kamar yadda kuke ganin shi. Ya kace sukar nabat za a kiran shi alewan mata, za a kiran shi bonbon, za a kiran shi duka waɗansu abubuwa waɗanda ba haka nan ba. Don haka waɗannan abubuwan guda biyu abin da muke buƙata gare ki, ki je ki samo su, ki zo ki haɗa su wuri ɗaya iyakan titin da kika gani a nan. Amma gargaɗi na farko shine wannan haɗin na maza ne, maza ake yi wa. Saboda me muka ce kada a yi tuya a manta da albasa? Ke ki zo ki ta gyaran kanki, ki ta gyaran kanki, kuma ya kasance shi namijin naki baya da kuzari, sannan baya da shawar da zai iya tunkara ki domin ya biya miki buƙatunki ko kuma ke ki biya mishi buƙatar shi. Daga wannan haɗin yana da tasiri, yana da tasiri na musamman. Za ki samu wannan abubuwa guda biyu, karamfali da kuma wannan sukari. Ki haɗa su iyakan titin da kika gani yawan su ya zo ɗaya, ki saka su a turminki a daka su a yi gari mai kyau. Duk iyayen da suke, idan wani shayi yake sha, Lipton yake sha, kafe yake sha, madara yake sha, a riƙa tsakura wannan garin ƙaramin koshiya kaɗan a saka mishi a cikin abincin da yake sha, ko kuma in ce a cikin shayin da yake sha, a cikin kafen da yake sha, a cikin madarar da yake sha. Idan kika yi shi tsawon sati yana amfani da su, to zai zamo miki tamkar, tamkar, ba sai na gayi ba. Abu ne wanda yana da tasiri. Ku jarraba, kuma wannan mujarraba ne saboda an jarraba shi kuma an ga cewa yana biyan buƙata. Duk matar da ta jarraba shi idan bata da kuzari ko ƙoƙari, ina ga sai ta bar ma mijinta ɗaki, saboda zai ji yana shawa kuma yana haba-haba yana so ya kusance ta. Ta haka za ki iya gane cewa ke ma kin yi amfani da waɗansu haɗi kuma don ki nishaɗantar da shi, sannan shi ma zai samu kuzari, saboda wannan haɗin yana magance duk wani abu da yakan iya rage ma namiji kuzari. Sai matsala ta ɗaya ita ce wannan haɗin ba ma so namiji wanda yake da ciwon sikari, ma'ana diabetes, wanda yake da diabetes a riƙa ba shi wannan haɗin. Saboda a iyakan bincikenmu haɗin yana da nasaba da sikari, sikarin kuma baya da kyawu ga waɗanda suke da matsala irin ta diabetes. Amma idan ulcer ce ga mutum, ki bashi zai mishi amfani. Idan ciwon hawan jini gare shi, ki bashi zai mishi amfani. Ko kuma shi da kanshi ne ma zai nemi ki bashi idan ya sha shi tsawon kwana 2 zuwa 3, dan zai samu gamsuwa da nishaɗantarwa cikin wannan haɗin mai albarka. Da haka ba sai na cika ku da surutu ba. Dandalinmu na matan aure musamman musamman aka yi wannan saboda ku. Da haka ku jarraba, muna tare da ku kafin sati mai zuwa bi iznillahi ta'ala. 100 daga cikin ku ko 200 daga cikin ku, duk waɗanda suka jarraba za su turo mu da ɗaruruwan saƙonni na godiya da jin daɗi akan wayannan reset guda uku da muka kawo muku. Kafin sati mai zuwa insha Allahu za mu zaɓo muku waɗansu ingantattu, mu sake kawo muku waɗanda suka fi ƙarfin wannan kuma insha Allahu. Da haka sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.